Yau ma dai wasa shida za a yi ta taburza a Champions League a fafatawan farko a cikin rukuni. Tun da yammaci za a taka leda tsakanin Club Brugge da Monaco da na Copenhagen da Bayer Leverkusen. Sai da daddare ne za a buga wasa huɗu tsakanin Sporting CP da Kairat Almaty da Frankfurt da Galatasaray da Manchester City da Napoli da na Newcastle da Barcelona a filin wasa na St. James Park. Ita dai Newcastle ta samu gurbin shiga Champions League na bana ne a ranar ƙarshe a Premier League, wanda bata buga wasan kakar da ta wuce ba. Ƙungiyar St. James Park ta doke Barcelona a wasan farko da suka fara a 1997. Sai dai kuma ta yi rashin nasara uku bayan gumurzun da ta yi da ƙungiyar ta Sifaniya. Haɗuwa ta ƙarshe da suka yi ita ce a 2003. Ita kuwa Manchester City za ta yi wa tsohon ɗan wasan ta Kevin De Bruyne lale marhaba Etihad bayan da za ta karɓi bakuncin Napoli a Champions League. A kakar da ta wuce ne De Bruyne ya koma buga babban gasar ta mula ta Italiya bayan shekara 10 Etihad da ya yi mata kaftin da lashe kofi 19 ƙungiyar. Paris Saint-Germain ta nuna da gaske take za ta ƙara babakere a Champions League a bana bayan da ta sharara huɗu a ragar Atalanta a jiya a Paris. Bayern Munich kuwa cin Chelsea ta yi 3-1 a Jamus. Liverpool kuwa nasara ta yi da ci 3-2 akan Atlético Madrid a Anfield. Ƙarshen labarin wasannin kenan. Bello Saja Audu, labaran Invicta.